A wajen Allah. Da haka wanda bai samu daman jihadi ba a wannan lokaci da takobi, to ga babban jihadi shine taimakon marasa gata, shine taimakon marayu, shine taimakon bazawaran da aka bar mata 'ya'ya ta rasa yadda za ta yi da su. Taimakon waɗannan mutanen yana daidai da wanda ya fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Ka san shi mutumin da ya mutuwa shahada a wajen jihadi ana ɗaukansa mataki na uku ne cikin mutanen Allah. Ula'ika ma'a ula'ika alladhi ma an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin ko? Ula'ika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce me? Wasiddiqin, sai ce me? Washuhada. Shahidi shine mataki na uku. Sai Allah ya ce was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah. Allah ya ce wa'innan mutanen suna tare da wa'inda Allah ya musu ni'ima. Daga cikin wa? Annabawa. An'ama Allahu alaihim minan nabiyyin ko? Wasiddiqin, da siddiqai. Kaga siddiqai su ne mataki na uku. Sannan wa shuhada, da shahidai. Allah ya ce wasalihin, da bayan Allah na gari. To kaga aikin da zaka samu darajar wanda ya mutuwa shahada ai ba karama aiki ba ne. Sannan kuma shi mutuwar shahada wani abu ne wanda yake samuwa ta sauƙi? Ba wani abu ne wanda yake samuwa ta sauƙi ba. Wanda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene yasa aka daga darajar shahidi fiye da mutane da dama a daraja a gidan aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai nuna wuyansa, sai ce ya ishi wato ainihin wucewan takobi a wuyan shahidi ya ishe shi fitina ya samu shahada. Ma'ana bala'in da ya gani na takobin da ta ratsa wuyansa, wannan dalili ne da Ubangiji zai sa ya samu rahamarsa. To wanda yake wannan taimakon ta fuskan ko ya gina gidauniya ko ya kirkiri gidauniya wanda zai dinga yi lokaci bayan lokaci, ba sai ma an roke shi ba, shi zai dinga neman mabukata don ya taimaka musu. Ni na san nau'in mutanen da ba mu muke kai musu mabukata ba, a'a, su suke nemo mabukata, su nemo su ce a nemo musu location nasu ko a turo mana bidiyo a ce da Allah wacce mun ga bidiyon ta ko yara kaza ana tallan sa a social media, ba su da yadda za su yi, wasu gidan haya an kore su, wasu rashin lafiya, ya ce malam nemo mana su za mu taimaka musu. Ban san adadin mutanen da ni aka bani na nemo ba tare da ni na nemo su suka nema ba, a shi mai taimakon ne ya ce a nemo su zai taimaka. To ana son irin wa'annan mutanen ta yadda su suna cigiyan mabukata ne su taimake su. To kaga irin wa'annan da za su yi wannan ba ƙaramin aiki ba ne, sai dai shedan ba zai bari mutane su yi ba, saboda kasantuwar da zaran lokacin da za ka yi aikin alheri irin wannan sai shedan ya fara sa maka tunani kala-kala. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Shedan yana umurtan ku da talauci, yana cewa za ku talauce in kuka bayar, sannan a gefe guda yana umurtan ku da zubar da kuɗaɗen ku ta hanyar alfasha. Me yasa baka jin kyashi a sadda kake so kai bikin yarka, ayi bishasha, ayi dina, ayi kaza, ayi kaza, sadda kake so kai aure ko sadda kake so ka karo aure, ka kashe kudade a wajen nan ma a abubuwan da zunubi za a rubuta maka, baka jin komai a ranka. To amma me yasa kake jin wani abu a ranka idan an ce ka taimaka dan a gina al'umma ko a taimaki addini? Kaga ya nuna cewa imanin ka ya rauni. Da dama mutane a irin wayannan gurin ba sa jin nauyi. Ya cire kuɗi kaza ya kama hall a yi rawa kawai a tashi, kuma ka ji zunzurutun kuɗin da za a samu, kuma ba zai samu riban komai ba, ya kuma kama kashe kuɗin sa banza, kuma ba lada ba la'ada sai zunubi. To kaga an samu matsala. A yayin da ga al'umma nan cikin mawuyacin hali, ga talakawa nan, ga marayu nan, marayu a ƙasar nan baka irga adadinsu, baka irga adadinsu. Wanda suke zaune ba sa zuwa makaranta, kai masu uban ma ba su je makaranta bare marayu, saboda bala'in da ake ciki. Miskinai, shi yasa annabi ya ce wani miskin, dan akwai wani miskinin da wallahi goma maraya da shi saboda masifar da yake ciki. To baka buƙata sai ka jira an ce a taimaka. In dalili ya bayar, ka riƙa ƙoƙari duk wata kana fitarwa cewa duk inda mabukata suke a nemo su a taimaka musu. Kar ka jira, domin shi fa aljanna ba a wai jira, a'a gina ta ake yi. Ba a jira lokaci wai a nema aljanna, a'a neman yadda za ka samu aljanna kake yi, saboda babu wani abin da ya kai wannan. Shi yasa idan ka duba wancan ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa Wato wanda ya raya rai ɗaya, wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a. Duk wanda ya sanadiyar rai ɗaya ta rayu, ta yi surviving, Allah ya ce ladanka a wajen Allah kaman ka raya duk mutanen duniya ne. Ka duba girman ladan, har annabi ma bai bar ma mutane ba, har dabbobi annabi ya ce duk abin da ya amfana da dukiyanka, in abin nan ko da dabba ne, in yana da hanta a jikinsa, in ji manzo Allah ya ce face kana da lada a wajen Allah. Wannan abin ko na ruwa ne. To irin wannan addinin da ya koyar da mu wannan jin kan da taimako, a samu rayuwa a cikin mu suna yawo bayan ga mawadatan ba sa jin wannan hadisin ne? A samu talakawa suna gararan ba su da abin da za su ci. Yau an wayi gari matanmu har coci suna zuwa suna neman taimako, har coci. Wannan abin yana faruwa, muna ganin shi a social media, da gaske ne, ba wai ƙarya ba ne. Za ka ga an ba wa mace ɗan abin da za a bayar na ɗan shinkafa ne wanda bai wuce mudu 5 ba ko bai wuce mudu 3 ba, an rubuta Jesus is God a jikin abin, an bata daga coci ta fito da hijabinta da komai. Ba mu da mawadatan da za su iya wadata irin wayannan mutanen, har sai sun tafi coci an ba su abu a sauya musu addini saboda abin da za su ci. Yanzu idan mutanen nan fa aka sauya musu addini, aka ruguza imaninsu, mas'uliyya fa ba a kansu ba ne kadai, har da mu al'umma da muka zura ido haka abin ya faru. Saboda kowa ya ninke ya aje kuɗinsa yana jira sai an zo an roke shi, ko kuma ya ninke daga shi sai iyalansa. A ce a arewacin Najeriya, ba fa a kudancin Najeriya ake wannan ba, ba fa a wani guri, a arewacin Najeriya, arewacin Najeriya ma a jihar Bauchi, a ce an waye gari mutane matan musulmi suna zuwa coci. Wannan ai ar summa arun alaina, ar summa arun alaina. Akwai abin kunya a cikin lamarin. Ina mawadata? Malam, idan aka wayi gari aka ce maka an samu mutum ɗaya mawadaci da ke taimako ko, to sai kaga har sai an gajiyar da shi saboda ƙarancin masu yi. Shi kadai za a tara mawa saboda ƙarancin masu yi. Ba masu yi da yawa, shi kadai zai dinga yi har ƙarshe ya gajiya saboda ƙarancin masu yi. Amma in wane zai bayar, wane zai bayar, ba za ka gajiya ba, saboda kasantuwar abin da za ka bayar ɗin wane ya bayar, sai a haɗa da yawa kowa ya samu. Amma yaushe za a bar matan musulmi suna gararan ba, mata suna gararan ba a coci-coci, ana raba musu buhunan wato abin da bai wuce mudu 3 ba. Muna idan kaga an zo ana taimakon bayan Allah, wai sai azumi ya zo taimakon munafinci. Sai azumi ya zo, to Ubangijinka a Ramadan ka da yake. Hasali wani halin da ake shiga ma wallahi ya fi halin da ake shiga cikin lokacin azumi. Saboda lokacin azumi yunwan da kake sha ai ibada ce. To amma yunwan da kake sha na yanzu wace ibada kake yi in ba a taimake ka ba? Wace ibada kake yi in ba a taimake ka ba? To wannan fa yana daga ciki wanda yayi wannan taimakon, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kai ba ma mai jihadi ba. Qala rawi, wanda ya ruwaito hadisi ya ce ahsibuhu, ina ma tsammanin qala, ahsabuhu qala, ina ma tsammanin annabi ma ya ce wa kal qa'imi la yaftur, kaman mai tsayuwan daren da baya bacci ne. Ka san kai ta tsayuwan dare, a ce kullun kai tsayuwan dare baka bacci, abu ne mara yiwuwa ko? To a samu wanda zai yi haka, to wannan mutumin ya fi mai tsayuwan dare, ko kuma ladan shi kamar mai tsayuwan daren da baya bacci ne. Kai ba nan ta tsaya ba, manzon Allah ya ce wa kasa'imi la yaftur, da mai azumin da bai aji azumi, dauman azumi yake gaba ɗaya rayuwarsa, ladansa kamar ladan wa'innan mutanen ne. Kai ko ladan za ta kwatantu? Ai ba za ta kwatantu ba. Kuma daga cikin sirrin ciyar da mutum da taimakonsa, a cikin sirrin fa yau da zaka ba wa mutum abinci da safe ya ci, duk fa ibadan da ya yi tun daga wannan safen, azahar, la'asar, karatun Qur'ani, zikiri, ko me na lada kana da kumusho a ciki dalilin abincinka. Da Allah ƙaramin lada ne? Kana da kumusho saboda abincinka shi ya bashi energy din da ya bauta wa Allah. Abincinka shi ya bashi energy din da ya salla azhar, ya la'asar, yayi karatun Qur'ani, yayi zikiri. To shi yasa Allah ya ce ha antum haula'i tud'auna bi litunfiqu fi sabilillah faminkum bi man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Gashi ana kiran ku ku zo ku taimaka dan gina al'umma, amma daga cikin ku akwai masu ruwa. Allah ya ce wanda fa yayi ruwa kan shi yamawa.
Wallahu al-gani wa antumul fuqara. To saboda haka wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana da cewa ko shakka babu taimakon mutane shine samun tsira da samun rahama a lahira. Allah ya ba mu iko ya Allah. Awasa'i alaihim huwa alqa'im, mutumin da aka ce yana wato kai komo, as-sa'i ai huwa alqa'im shine mutumin da ya tsayu bi umurihim da al'amuran wannan marayun, shine kuɗin makarantansu, shine sabulun wankin su, shine in ba su da lafiya. Akwai damar da zai yiwu cewa a nemi taimakon ka da marayu baka da shi, so kar ka ce baka da shi, ka yi lissafin wake da shi ka ce ya taimaka. Abin da ake so kenan. So da dama wasu lokaci wasu za su kira ne suna neman taimako a halin daban da halin yi musu taimakon, amma ba zan ce musu babu ba, sai in ce ku bani daga nan zuwa gobe, insha Allah zan nemi wanda zai musu. Ko sai in tura mu ce to ga wasu bayan Allah sun zo suna neman taimako, idan kana da hali kai sai a yi shikenan, kuma sai a gama, sai a yi a wuce. Ni na san wata yarinyar da wasu mahaifinsu ya rasu, marayu ne suna gidan haya ne ma ana ta takura musu, kuma tana so ta fara sana'a saboda ta riƙe kannanta, budurwa ce, saboda mahaifinsu ya rasu. To muka yi ƙoƙari, wani bawa Allah ya ba da 200,000 a bata ta yi jari. To kaga wannan an gina ta 200,000 ga mace, irin jari in ta iya kasuwancin ai zai kawo mata kuɗi mai yawa ko in ta iya kasuwancin ta kuma iya riritawa. Ire-iren wanda aka musu haka suna da yawa, suna da yawan da aka ma haka. To ba wai baka da shi ba, in baka da shi baka da wanda zai yi, baka da wanda zai yi wanda dan alfarman ka kai kai ya maka cewa ga wacce ko gawa ne, saboda ana tunanin kana da shi, to kuma an zo babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka taba zuwa wajensa ya ce maka babu. Idan ka zo wajen shi in bai da shi sai ya shiga ya fita ya nemo maka yadda za ka yi, saboda idan ya ce ka tafi to wajen wa za ka tafi? Saboda shi a tunaninsa ya zo gindin maganin ne, kila sai da ya mutu mutane da yawa, kai ne na ƙarshe, kuma daga kai ba wani, kuma sai mutuwa, sai abin da hali yayi. To sai ka ce mai babu, to yanzu ya zai? Kaga akwai matsala. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu an zo masa da buƙata sai ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, baya hankalin manzo Allah baya kwantawa har sai ya tabbatar da ya rafa ma wa'annan mutanen asiri. Ba sa lissafuwa haka zamanin manzo Allah, mutane da dama da za su zo cikin damuwa. Har annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya waye gari yayi shela, ya ce daga yau duk wanda ya mutu a garin Madina idan ya bar 'ya'ya da mata, ce ni ne zan ɗauki nauyinsu har in mutu, in ji manzo Allah. Idan ka bar dukiya to dukiyanka ta iyalanka ne, amma in ka bar 'ya'ya kuma ba dukiya ba abin da za a tallafe su, annabi ya ce ni ne zan tallafe su, sallallahu alaihi wasallam. To kaji wanda uba da ake samu a society ta ba zai ga mutum yanzu ya ta fankama da kuɗi, ya ta hawa manyan motoci, amma ka rasa uwar da yake tsina na cikin society. Me amfanin manyan motocin? Me amfanin manyan gidajen da ka aje? Me amfanin manyan kaya da kake sa kana mana alfahari? To wace amfani muka samu daga kayan naka? Ba amfani. Ba amfanin manyan motocin da kake hawa in har marayu da miskinai ba su amfana a dukiyanka ba. Ba amfanin gizina da manyan shaddodi da kake alfahari da su kana cika baki, wala ba su da amfani idan har talakawa da miskinai ba su da rabuwa dukiyanka. Ai abin alfahari shine adadin mutanen da ka gina, adadin mutanen da ka taimake su. Ai shine abin alfahari. Ina abin alfahari a kayan sawa? Yau wanda in ka mutu kayan sawa ya zama na gado, in ka mutu motocin ya zama na gado, amma duk al'ummar da ka gina, ka gina su ne har abada. Ka gina su ne har abada. So amma mutane ba sa gane wannan. Sai kuma Allah yake mana uquba da waɗanda muke ƙoƙarin mu gina din dan su zo su gina mun ko kuma su taimake mu, sai Allah ya cire imani a ransu, ya cire tausayi a ransu. Ah, ba ƴaƴanka ka taimaka mawa ba, ka ki taimakon kowa. Sai Allah ya cire imani da tausayi a zukatan yaran naka, ya zama ba ma ta kai suke ba, Allah Allah suke ka mutu su cinye sauran dukiya. Me ta amfana maka?
Ni ma na gani wallahi.
Kai ma ka gani ko?
Ni ma na gani.
Suna da yawa.
Cikin mutane ma za ka daina zuwa na cin ƙwariya ba musu zuwa ne.
To, ka gani?
Sai shi ya gaya musu ne ba da ba.
To, ba iya bacci. Akwai wanda ya baya iya bacci saboda yawan dukiyansa.
Yana tsoron 'ya'yansa, yana tsoron matansa. Daga lokacin da kai kuɗi yanzu matanka sun zama enemy naka, 'ya'yanka sun zama enemy naka, domin wani zai tsaya lissafi, yau fa da baba zai mutu miliyoniya fa zan zama. Abinda kawai ya hana na zama miliyoniya rashin mutuwan shi. Eh, saboda ya gama lissafa dukiyan baban, saboda idan aka raba kaso kaza, kaga gonan baba na waje kaza nan in aka sayar zai yi kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka tunda ba imani ko ba karatun addini, ba sanin gabas ba sanin yamma, ai kaga me sauƙi sauƙi ne zai jira ka mutu. Wanda ko dama sun kosa to shine sai su nemi hanyar da za su kashe ka. Shikenan ka bar musu dukiya, sun zama enemy naka. Innama amwalukum wa auladukum fitna, inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum ko fahdharuhum. Allah ya ce daga cikin ƴaƴanku da wato ainihin ya matayenku akwai makiyanku. Allah ya ce ku yi taka tsantsan da su. Mataka ce amma makiyanka ce, makiyanka ce na ƙarshe. Ƴaƴanka ne amma sun zama ka ƙeƙe, wato ƙarfan ƙafa. Eh, kana tunanin kana da makiya ne a jama'a, ba ka san ƴaƴanka ba ne. Me yasa? Saboda wannan abin da ka tara. Wannan abin da ka tara. Allah ya kiyaye. Gaskiya ne, Allah ya gaskiya. Wa masalihim da masalolinsu ibtiga'a wajhillahi ta'ala. Mutum zai yi wannan ne dan neman yardan wa? Yardan Allah. Kar ka yi dan wani abu ya biyo baya. Kar ka yadda ka yi taimako wai dan saboda kana so a taimake ka nan gaba. Kar ka yadda ka yi haka. Kar ka yadda ka yi taimako dan wai a zo a taimake ka. Shi mai yin shi ne Allah. Kuma Allah da ka yi don saboda shi zai zo maka da sakamako ta inda baka tsammani. Kar ka yi tunanin sai yadda kake tsammani zai zo maka. Wani sakamakon ma sai ka je lahira. Wala da abin da ka gani na sakamakon alheri da kai ko a duniya ko, wallahi kaso 1 cikin 100 ne wanda zai baka a lahira. Wallahi ai ba a baka komai ba. Allah kai mishi alheri, Allah ya ce hal jaza'ul ihsan, ya ce illal ihsan. Duk abin da kaga kayi alheri ya biyo baya, ba fa an biya ka ba ne. Cikin 1 cikin 100 ne, sauran suna lahira inji Allah. Kawai ka dage ka ci gaba da promoting alkhairi, ka ci gaba da wato ainihin abubuwa na alkhairi. Sai ke cewa waffaqana Allahu lizalika bimannihi wa karamihi. Mu ko Allah ya mana muwafaqa mu dinga yin wannan taimako ta fuskan baiwansa da karamcinsa. Innahu jawadun karim. Domin shi Ubangiji ai mai kyauta ne, mai karamci, ra'ufun ghafurur rahim, kuma shi mai rangwame ne, mai gafara ne, mai jin kai. Allah ya samu wani lafiya.